الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي ابتدأ الإنسان بنعمته وصوره في الأرحام بحكمته وأبرزه إلى رفقه وما يسره له من رزقه وعلمه ما لم يكن يعلم وكان فضل الله عليه عظيما. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gashi da amincewan Ubangiji da ƙaddarawarsa da ganin daman nasa ya kawo mu zuwa wannan lokaci na bayan sallar magrib a yau Asabar, kuma shine 10 ga watan Jimadal Ula, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, kuma ya yi daidai yau 1 ga watan 11, miladiyan haihuwan Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2025. Ba komai tara mu a nan ba sai sauraron nasiha a wannan anguwa. Me suna anguwan ma? Hijira ko? Me suna anguwan nan? Eh? Shinge, amma akwai abin da aka kafin a zo na akwai sunan wajen ai ko? Bayan Hijira sunan anguwan kenan ko? To muna roƙon Allah subhanahu wataala abin za mu tattauna a nan ya dace da koyarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya sa ya tasiri a zukatanmu. Wannan darasin da aka ce a yi, darasi ne yana buƙatan laccoci ba lacca ɗaya ba. Amma dai Allah ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Za mu iya ƙoƙarin mu gani a cikin ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam daga ɗaya zuwa biyu ne kafin lokacin da aka bani yi magana akan wannan maudu'i. Shi wannan maudu'i an bani shi a Hausance, amma na canza shi da Larabci. In ne kuma zan fassara shi da Hausa kowa ya san ma'anar, dan na san nan ba sai an fassara da Hausa ba, dukan ku malamai ne. Na sa ma maudu'in din fadlu sadaqatil jariyati li ummatil muslimin, ko ka ce ahamiyatu sadaqatil jariyati li ummatil muslimin. Wannan duk malaman da suke da alaka da harshen Larabci gefe abin da ya shafi nahawu, na sa wannan sentence akan mudaf wal mudaf ilaihi, amma ba shine za mu yi ba, sai dai kawai na ba da ma'anansa ne. Falalan sadaqatul jariya ga al'umman musulmai. Kowa ji wannan tafin aigo? Falalan sadaqatul jariya ga al'umman musulmai. Malamai suka ce ita sadaqatul jariya, idan za ku karanta wannan littafi na Minhajul Muslim na Abubakar Jabir Aljazairi, ya kawo wannan hadisi: idza mata Ibnu Adam inqata amaluhu illa min thalathi, sadaqatul jariyati aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladus salih. To a ƙarshen wajen ya kawo hadisi guda, ya kawo hadisi ɗaya, ya kawo abubuwa guda bakwai. Kafin wajen, in kuka kula, idan an ce sadaka, muna da sadakoki kala daban-daban. Akwai sadakan za ka yi ka ciyar da iyalinka, sunansa mene? Sadaka. Ko ka ba abokinka wani abu, duk sunansa mene? Sadaka. Amma da Annabi zo magana sai ce sadaqatul jariya, ita ba a samunta sai bayan mutum ya bar duniya take masa tasiri. Ina fata ana tare da mu. Kuma Qur'ani ya faɗa mana cewa wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Duk abin da mutum ya ciyar da shi, Allah zai mai masa da shi. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu. Ba za ku taɓa samun aljanna ba sai kun ciyar da abin da kuka fi son sa. Ina fata an gane. Wa ma anfaqtum min shay'in, wa ma anfaqtum min shay'in, wa ma anfaqtum aw nazar, wa ma anfaqtum fa huwa yukhlifu. Da su ɗauko Suratul Nisa'i in Baqara, wanda Allah ya ce wa ma anfaqtum min nafaqatin, afwan, wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nadhrin fa inna Allah ya'lamu. Ko ba wani abin za ku ciyar na abin ciyarwa, ko za ku yi bakance na wani abin da ku yi bakance da shi, Allah zai mayar muku da shi, ya san da shi, kuma gobe kiyama zai ba ku lada akai. To malamai suka ce idan an ce sadaqatul jariya, tana iya kaiwa mutum har cikin kabarinsa. Za ta shiga kabarinka kuma ta maka tasiri, saboda mene? Kayi shi domin Allah subhanahu wataala. Daga ciki akwai hadisin Abu Huraira, wanda ba ma shi ɗaya ba, malamai da sun yi hallale hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abubuwa guda bakwai Ladan su zai dinga gudana har zuwa ɗan adam ya kasance a cikin kabari. Abubuwa guda nawa? Guda bakwai. Kowa ya haddace su, zai yi amfani sosai ga al'umma. Idan ka samu mai Tarbiyatul Aulad, shi ma ɗan ka kawo irin wayannan abubuwa. Sai daga farko sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ajra nahran, duk mutumin da ya buɗe hanya har wannan ruwan na gudana ya shiga daga lambun wane ya fada lambun wane. Misali, idan za ku kalli rafinmu na Lafiya, kun ga kamar Lafiya mu ce rafi, amma kamar mu ko da mu ce mene? Kogi ko? To sai idan ka kafa lambunka a bakin irin wannan kogin, sai shi bawan Allah sai ya dan buɗe wani hanya, ruwa na shiga lambunka. To in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka samu lada har iya ƙarshen rayuwanka. Bayan ka bar duniya za a dinga baka lada, lada mai yawa. Ba za a yanke wannan ladan ba sai lokacin da mene wannan abin ya daina aiki. Kun ga ba ƙaramin abu ba ne. Sai na biyu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya haƙa rijiya, ya tona rijiya. Kilan misali, kun ga wannan anguwan sabon anguwa ne, kilan ka tona rijiya ana ɗaukar ruwa ana amfani da shi a wasu gidaje, ko ka tona bohol ka fitar da kan famfon ɗin a waje, ko kuma baka fitar da kan famfon ba, ka bar shi a cikin gidanka, amma kana ba mutane lokaci bayan lokaci suna zuwa su ɗeba ruwa su amfana da shi. To in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ladan zai kai maka bayan ka bar duniya. Sai mu duba kuma anguwan nan, kun ga yanzu ga anguwan nan mafi yawa ana samun matsaloli kilan na masallaci, ko a samu matsaloli na abin da ya shafi makarantu, don wasu iyayen suna kai yaransu a cikin gari ne. To sai aka samu wani bawan Allah sai ya ce zan gina classes guda biyu don a dinga haddan Alƙur'ani. To in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ka ya bar duniya za a dinga masa bashi lada har lokacin da wannan abin zai yanke. To a nan suka ce an ce man hafara bi'ran, wanda ya haƙa wata rijiya. To malamai suka ce idan an ce albir a wajen, ana nufin ya shafi bohol, ya shafi rijiya. Da mun san sunan bohol da Larabci ko? Kowa san wannan, amma a nan ya bohol na ciki, rijiya ma tana ciki. Abinda annabi yake sanar mana cewa mene? Bai halasta ba ka kafa wani abu a anguwa ko abin sha ka hana mutane su ɗeba. Idan suka ka hana su ɗiba, gobe kiyama fa za ka zo ka ce da na sani ma da na ba su, saboda a nan duniya ne ake neman lahira. Duk mutum da ya zame ya tafi can bai samu lahiransa tun a duniya ba, akwai matsala. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa aw waratha mushafa, ko ya gadar da wani littafi ko alqur'ani ne. Kilan kai mawallafi ne, kilan ka zamanto kana yawan rubuce rubuce, sai ka rubuta wani littafi ko alqur'ani, irin mahaddatan alqur'ani zaka wani zai rubuta qur'ani ɗaya, biyu ko sai kuma aka zo aka sayar da qur'ani, ko kuma aka zo ana karantawa bayan bayana. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum zai samu lada mai girma wanda bayan ya bar duniya zai tarar da wannan ladan a cikin kabarinsa, saboda mene? Wannan aikin da ya yi a duniya. Malamai suka ce ba wai mutum da yake nufi ba nan, ana nufin kowa da kowa. Idan ka yi gida ne, dan dasa wani abu da za a amfana. Ko kuma malamai suka ce a ka ɗauki nauyin wani yaro ne, sai je gama makarantarsa, a wannan makarantar nashi da ya gama sai yana koyar da mutane alkur'ani ko hadisan annabi, ko yana karantar da su tauhidi ko fiqhu. In ji malamai suka ce bayan ka ya bar duniya za a dinga bashi lada, saboda mene? Wannan muhimmancin abin da yayi. To yawanci muna sakaci akan wannan. Manzon Allah ya ce ko kuma ya gina masallaci, aw bana lillahi masjidan, a wata ruwaya masajid, ina fata an gane. A wata ruwaya kuma ya kawo ce almustashfiyat. Idan an ce almustashfiyat, jam'i na almustashfa, ina fata an gane. Ya gina asibiti ba ɗaya ba, da yawa. Ya gina mene? Kemis, kemis shine saidaliya, sai ya gina don al'umma su amfana. To malamai suka ce har bayan ya bar duniya za a dinga masa mene? Za a sa masa lada, za a dinga bashi a cikin kabarinsa. To in kun dubi wannan da kyau, a kaddara ka zo sabon anguwa, sai ka zo ka samu mutane fa ba su da makaranta, sai ka gina musu class guda ɗaya. Kilan matan anguwa suna zuwa Asabar, Lahadi, ana wannan, ana musu karatun Alkur'ani da fiqh da tauhidi.
Sai ka gina wannan suna yi, bayan ka bar duniya fa za a baka lada. Ku gane bambancin sa da sauran sadakoki fa. Ko bohol ne malamai suka ce sai ka gina a gidanka, sai ka haƙa bohol, da ka haƙa bohol a ƙa'idar musulunci wanda ka eba ruwan naka kenan, amma haramun ne ka hana mutanen anguwa. Kun fahimci wannan magana ke ai ko? Ma'ana in ka gina wani abu wanda ka san al'umma za su amfana sai ka hana, to in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah shi ya baya son ka. Akwai wani kissa da nake karantawa na wani shugaba da cikin shugabannin al'umma da suka wuce. Ya zo ya wuce wani mutum, ya samu wani manomi akan hanya. Manomi din yana ta nomansa, yana ta nomansa, yana ta nomansa. Afwan, shi wannan sarkin ya ga manomi na ta noma, kuma a halin manomin ya kai shekara wajen 80. Idan mutum ya kai shekara 80, ko kusan cewa ya kai ya yi nisa ko? Sai ya gani sai ce, ya kai wane, me yasa kake dasa wannan dabino? Kana dasawa kai rayuwanka zai kai wannan lokaci ka ci? Sai ba shi amsa ya ce, ai wanda suka zo kafin zuwan mu sun dasa, mu ma mun ci. Za mu dasa wannan dabino, wanda suke bayan mu su ma su ci. Kun ga me yake nuna masa? Ya nuna masa cewa mene? Ba za ka yi wai saboda kanka ba kawai, za ka yi bayan mutane ba ka na a duniya a dinga yaba ka. Me yasa daga ciki aka ce akwai waladus salih ko? Idan ka haifi yaro na gari, bayan ka bar duniya, dan an gan shi a hanya za ce Allah sarki, yaron wane kaza ko? Wani ma ba zai manta da kai, amma idan ya ga ɗanka zai tuna. Idan kuma ɗan ɗan iska ne ba, kaga zai sake ta, a yanzu yaron wane kenan lalace. To malamai suka ce a nan sai yana tafiya sai ya ce masa, wannan da na dasa, wanda suka zo bayan bayan mu ma za su zo su amfana da wannan dabino. Kun san ba ku manta ba, dabino ya kai shekara 15 ko sama da haka kafin ma su ma yaya. Kun ga ina shekara 80, ga shekara 15 ko 20, kaɗan ne suke kai shekara 100 ko? Tunda annabi ya ce daga 60 ne zuwa 70. To ana nan ana nan sai ya ce masa, in ji shi wannan manomin, ya ce ai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza qamatul qiyamati, idan alqiyama ta tsaya, wa fi ahadikum wa fi yadi ahadikum fasila, ko da a hannun ɗayan ku akwai wata ƴar sanda, ina fata an gane, ka samu ɗar sandan zaka ɗan dasa ta ne ta ɗan tashi ko wani ɗan itace, shine fasila. Yace manzon Allah ya ce ka dasa saboda baka san menene zai kasancewa, saboda aiki ne na lada. To malamai suka ce ba abin da yafi girma lada kamar abubuwa kamar haka. Na farko masallaci, na biyu makaranta inda za ka koyi karatu, na uku shine abin da mutane za su sha, ma'ana ruwa yana ciki ko? Sai na huɗu suka ce akwai wuta. Hatta haramun ne kana da wuta a unguwanka zaka ba makwabcinka ko a sha ne ya kyatta, ko kuma ka bashi wutan gawayi ya dan kunna a gidansa, ka haramta ka hana bashi. To ji manzon Allah, in baka bashi ba, Allah zai fishi da kai. Ko ka same shi yana tafiya a hanya yana jin sanyi, sanyi ya kama shi, amma ga kana da wata wutan da zaka bashi ya ji sanyi, ya fita daga sanyi, sai baka bashi ba, in ji manzon Allah, to a wannan lokacin baka zamanto mai bin sunna ba, baka zamanto wanda ka kyautata abin da ya kamata ba. Shine manzon Allah ce la tahqaranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka bi wajhi talaq. Kada ka yadda duk abin da ka gan shi mai kyau ne, mai abu ne mai muhimmanci, abu ne mai daraja, in ji manzon Allah, kaka yadda ka yi wasa da shi. Yawanci muna da sakaci. Yanzu a kaddara yanzu masallacin da yake anguwan nan, yanzu mutane nawa ne suke amfana da shi? Ina tambayan ku, mutane nawa ne suke amfana da masallacin nan? Yanzu akalla masallacin zai ci sahu nawa? Eh, ba ku bani ansa ba, ko ba ku sallah ta nan ne? Eh, to saboda Allah, wannan mai gidan da ya wannan gidan ya gina masallaci, gudu ba da hikima ba, sai bai bar masallacin ƙofar sai kuma cikin gidansa ba ko? A daga ina kuke shiga? Ba ku bani ansa ba. Ashe kun gane cewa yana son ku kenan, ya san me yake yi. In wanne zai sa ƙofar a cikin ina? A cikin gida. Kaga wannan masallacin duk wanda ya sallah da dan goyin da wanda zai zai wucewa ko yayi sallah, za a bashi lada ko ba za a bashi ba? Za a bashi lada tun daga nan duniya. Bayan ya mutu kuma mene za a sake bin sa lada. Bayan haka in ji malamai suka ce irin wannan masallacin kuke ganin sannan baya lalacewa.
Ba zai taɓa lalacewa saboda mene? Lalacewansu kenan shine a sa ƙofa a cikin gida. Amma in ga mu koda mai gidan baya nan, idan ya bar duniya sai an samu wani bawan Allah zai ɗauki nauyin mene hidimin masallacin. Ai ba ku ne kuke hidima ba ku kadai, shi ma ba shine yake hidima ba, iyaka ya gina, akwai masu kula da hidima a masallacin. So shi ya samu anguwanku a zauna ba masallaci akwai damuwa. So shi ya samu ku bi sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku zamanto kuna raya shi. Ba wai kun an yi masallaci ko kowa ya tashi tafi, ba a zuwa a sa karatuttuka hadisan Annabi, ba a karanta Alqur'ani, to zai zamanto masallacin bai mene, bai tafiya inda ya kamata. Kuma ina ba da shawara kowa ya dage ya zama ladan a masallacin nan, kuna ji? Kowa ya dage kuma ya zamanto Imam a masallacin. Kowa ya dage ya zamanto shine yana cikin kwamitin mene masallacin. Dan wa fi zalika falyatana fasilmutana fi sul. Kada ka zamanto kana baya baya, wallahi idan kayi baya baya ranar alkiyama sai ga kai ne a baya. Amma idan kayi gaba gaba wajen addini, ranar kiyama kai ne a gaba. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa ba za ku taɓa samun aljanna ba sai kun ciyar da abin da kuke so. Yanzu wannan ginin masallacin da aka yi, ba gidan da Allah yake kallo yanzu a gidan kun nan kamar masallaci. A anguwan kun nan wannan masallacin Allah ya fi son sa. Kuna gansa gashi kankani ba? To yanzu mai bacci yana ba ya iya tashi a bacci, sanadiyan ladan sai ga ya tashi. Yanzu kun kula da ba masallacin ai go? Kuna sallah ina? Kila wannan sallah cikin gidansa, kila wannan sallah mene a farfajiyansa, kila wannan sallah a wani lungun da bai kamata ba, amma gashi a masallaci ne ake haɗuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Uthaymeen yayi bayani yake ce daga cikin sadaqatul jariya, abin sadaqatul jariya take taimakawa dan adam shine tukaffiru dhunub, tana kankare laifuka. Idan kana yawaita kana da sadaqatul jariya, laifukan ka kanana kanana har manya an ji wasu malamai zai kankare maka, saboda mene? Muhimmancin abin na gudana har zuwa lokacin da ya daina aiki. Suka ce daga cikin mene sadaqatul jariya tutahhirun nufus min ash-shuha wal bukhl, suna tsalkake zuciya rawukan dan adam daga rowa da ƙoro da rashin kyauta. Sadaqatul jariya tana taimakawa. Kuma daga ciki sadaqatul jariya tana fitar da mutum daga nisanta daga talauci. Ina fata an gane, daga talauci zuwa mene? Arziki. Idan kana da yawaita, kana da abubuwa na sadaqatul jariya, ba masallaci kawai ba, ka darsa bishiya a anguwa yana onda mene? Sadaqatul jariya. Ka gina bohol yana cikin sadaqatul jariya, don ana amfana shi ko ba wai kwana ɗaya ke yi ba. Amma ka zo ka dasa abin da yau yau zai tafi, ba shi sadaqatul jariya ba. Ka gina makaranta ko ka gina wayansu class, duka na onda sadaqatul jariya. Malamai suka ce a nan idan ka kula, zuciyar mai sadaqatul jariya kullum tana wanke shi daga mene? Talauci. Da za ka shiga Google ka sa fadlu sadaqatul jariya li ummatil muslimina, za ka samu maganganun malamai daban-daban. Wani sai ka ji ya ce maka shi sadaqatul jariya abu ne wanda za ka yi shi bayan ka bar duniya, kuma za a dinga binka da lada. To tambayar zan yi, ina wanda shi ya gina hotel, ko wanda ya gina gidan sabon Allah, ko wanda ya gina gidan da za a dinga fasikanci a wajen, shi yana under sadaqatul jariya? Baya cikin under mene? Sadaqatul jariya. Duk abin zaka gina shi idan ba zai amfani al'umma ba, baya under sadaqatul jariya. Kamar da Sheikh Salih Al-Usaimi ya faɗa, yake cewa wanda ya gina masallaci yana under sadaqatul jariya, wanda ya haifi yaro na gari shi ma sadaqatul jariya ne, wanda ya taimaka wa wani ya gina masa koda ba gidansa ba, koda bai da halin ginawa sai ya gina a gidan nashi, to shi ma yana under sadaqatul jariya, saboda kullum za a dinga sa maka lada. Shi yasa in ba ku manta ba, sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suna barin garin su tafi wani gari dan karantar da mutane, dan su amfana da abin da aka koyi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu bayani. To yawanci ga mutane sai ga mutum bai gina makaranta ba, ya je ya gina mene? Hotel. Mutum bai gina makaranta ba, ya je ya gina filin kallon ƙwallo. Yanzu da za a zo ana kallon ƙwallo a unguwan nan, rana ɗaya ce an kafa wajen kallon ƙwallo, za ga yadda mutane za su cika gidan ƙwallo, ba za su cika masallaci ba. Amma da za a ce fitar da kuɗinsa ya gina masallaci, ya gina makaranta, ya gina plaza a cikin dukiyarsa, Allah ba zai yi ba. Ka duba yadda yake faruwa yanzu a Jos.
Kun ga yanzu Jos, za ka samu wani mai kuɗi sai ya gina wa malami makaranta, ya gina wa malami gida, ya sake kuma mene, ya ba malami kuɗin zai gudanar da makaranta. Nan wa ke yi? Ina tambayar mu, wa ko taɓa sanin wanda ya gina makaranta, ya gina wa malami makaranta, ya gina masa gida, ya ce malam na baka shi fi sabilillah, ya baka takarda a hannunka? Malam ba san ko kun sani ba ko? Na san ko ne masu shiga lungu lungu. Kun taba ganin wani malam baka wanda ya gina wa mutum makaranta a nan mu lafiya ba? Ya gina makaranta, ya ba malami da makaranta da masallaci da komai da komai. Ai sai da gina masallaci. Kun ba ne ko ba a gina makaranta da gida a ba malami, sai ana ga malami zai ji daɗi. Yanzu malam Ata'u Rahman, yaron Sheikh Sa'idu Hassan Sa'id, wallahi shekaran jiya aka turo mini a waya, an samu wani mai arziki, ya gashi yana da gidansa ba, yana da gidan babansa kuma an gina masa makaranta, an sake kuma mene gina masa masallaci. Kun san gidan da aka masa? Gidan sama. Kuma kun san da mai kuɗin yayi? Ya tattara documents din, ya ce na baka mallakan ka, ka riƙe shi har iya abin nan, ba na wani ya fita daga da ana haka za a samu damuwa? Ba samu damuwa. Wani ma zai gina masallacin ne ba, amma a ɗauki masallacin da muhimmanci da kulawa da malami mai karantarwa da limamin ɗin da ladan, wallahi ba kula da shi. Wallahi muna da masu dukiya lafiya, amma in ga muku in an zo wajen aikin Allah ko suna baya baya. Yanzu a unguwanku nan akwai masu dukiya ko? Mutum zai gina gidansa, in kaga gidansa ya kashi kila miliyan 100, amma wallahi ba zai iya ba da naira 5,000 ko 10,000 a masallaci ba. To kuma daga haka zai ce muna son mu shiga aljanna, ba zai yi ba. Ba ku ji Allah ce lan tanalul birra ba hatta tunfiqu mimma tuhibbu. Asalin sa lantanu ne, birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu. Ba za ku taba samun aljanna ba sai kun ciyar da abin da kuke so. Wallahi ya kamata mu huffasa, mu tashi da gaske. Yanzu yanda wannan bawan Allah ya gina masallacin nan, a sake samu a wani area a nan anguwan wani bai sake ginawa, ba za ci gaba. Wani ko sai ce to tun da wani ya gina makaranta masallaci da wani kaza, me ya kamata mu yi? Sai mu zo kuma mu gina makaranta na matasa. Mu ce wannan karatu matasa daga asubahi zuwa ƙarfe 8 za a gama na matasa. Daga wannan lokacin kuma za a ɗauki na mata aure, da la'asar za a ɗauki na 'yan mata da ƙananan yara. Na san dai kilin baku da wata islamiyya nan, ko kuna da ita? Ina tambayan ku, ba islamiyya? To yanzu zuwa ga shugaban dawa, kun ga sai ku kawo masa wannan ƙorafi, ya kamata a kafa muku mene wata islamiyya, ko da ba masallacin ba, a samu wani gida kago a ba da shi matsayin asumai. Wallahi in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da mun san falalar sadaqatul jariya ko, da dan adam kawai zai ɗauki dukiyarsa ne gaba ki da ya aje shi a wanda mene sadaqatul jariya. Mafi yawan mu muna mutu ne, mun mutu ko ƴaƴanmu za su diga yara. Shi yasa ba mu taimakawa addinin kafin mu bar duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi idan ɗan adam ya san girman sadaqatul jariya, wallahi ba zai so ma a kai shi kabari yana da wani dukiya a duniya ba. Kun ga amma ba haka muke ba. Yanzu an zo sai ga ana neman yadda za a gina masallaci a anguwa, sai ga ya gagara. Wallahi akwai mutum ɗaya da zai iya gina masallaci da zai ci mutane 100, amma ba zai yi ba. Allah ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan wa maghfira. Allah yana shaydan kullum yana muku alkawari za ku yi talauci ne. Kullum za ka yi aikin alkhairi sai shaydan ya hana ka. Shi yasa kuskure ne a ce mutum yana anguwan da ba masallaci ya zauna ya sallah ɗakin sa, gwada ya taka ya zo anguwan da akwai masallaci komai nisan ta. Saboda mene? Masallaci shine ɗakin Allah. Masallaci ɗakin Allah ne wanda mene inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ku yadda ku zamanto anguwanku ba masallaci ba wajen ibadan za ku gane Ubangiji. So shi ya samu ku gane wannan, idan kana da sadakatul jariya zai sa mene Allah zai dinga haɓaka maka mene rayuwa. Ma'ana a kabarinka ba za ka samu damuwa ba, saboda mene kana da sadakatul jariya wanda ka aje. Yanzu a cikin mun nan za mu ce ba mu da kuɗi ko? Haka za mu dinga faɗa cewa ni ban da komai. To me ya kamata mu yi tunda mu ba mu da dukiya kuma muna dab da za mu mutu ko? Dan duk wanda ya kai shekara 50 a duniya to shirya ma kansa ya kusan dab. Saboda kun san yanzu an yi alalisi ma cewa daga dai shekara 50 za a samu ɗan shekara 50 bai da ido. Kun san dalilin? Ɗan shekara nawa? 50 za a same shi ba ido, idonsa ya tafi.
Kun san dalilin su? Saboda wannan kuke gani waya, yawan danne-danne wayan da muke yi yanzu ba wai tuwon alabo ba ne ko tuwon masara ke tattaba da kai. Wannan danne-danne gaba ɗayan masu manyan waya zai wahala kai awa ɗaya baka danna wayanka ba ko? Wani ma ba zai danna komai ba, zai danna mene gefen da bai da kyau, amma mene wannan hasken ai illa ne suka faɗa. Ku tambayi likitoci ku ji, ina likitoci a nan? Ba likitoci ne? Duk sun ƙara kenan, ba su a anguwan nan. So shi ya samu ku dage ku zamanto duk abin da aka ce an gina muku a anguwa kada ku yi wasa da shi. Wallahi idan kun yarda masallacin nan har masallaci ya zamanto ba wuta, ko masallaci ya zamanto ba wani fanka mai ba da iska, ko masallaci ya samu wani damuwa, ko ɗan kabet ya lalace, kuna kallo, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Saboda mene? An gina muku ne, ba an gina ma kowa ba. Kuma masallaci ba ɗakin kowa ba, ɗakin waye ne? Ɗakin Allah. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah. Ko masu raya ɗakin Allah, masu raya wajen ibada su ne mu'minai. So shi samu ku dage ku raya masallacin nan, kada a samu masallacin kullun da datti, ko a samu masallacin kullun da wani abubuwan da ba a buƙata a masallacin sai a gansu a ciki. Idan ana ciki ko da ba ruwa, a ƙoƙarin don Allah a samu ruwa ko a gora a saya aji, saboda lokacin sallah yayi a yi ƙoƙarin sallah, sai a samu wajen bangida. Idan ma masallacin ba wajen bayi ko me ya kamata mu yi? Sai a nemi ko da wajen bayi guda ɗaya a tona, a dinga yin biyan buƙata, sai a je a yi sallah. Amma kuskure ne a ce masallaci na kulle sai magariba ko isha'i a zo sallah. Ko kuna sallah za nan? Ina ban ga yan anguwan ba ne. Su waye ne yan anguwan? Kuna yin sallah za nan? Tsakanin ku da waye? La'asar fa? Ban ji kun motsi da yawa baya, na san akwai matsala kenan. Eh, magariba fa? Isha'i fa? Asbahi fa? To alhamdulillah, Allah muku albarka. Ni ma Allah ya mini albarka. Kuna ji ko abin da ake so masallacin, saboda mafiyan ku yan kasuwa ne, musamman gobe shinge. In ba Fulani Fulani za su zo su yi sallah nan ba, sai hanka duk su kwashi kansu koma cikin gari. To idan lokacin ya idan kai ladan masallaci ne, ka aje kasuwanci ka zo ka kira sallah, saboda ya taimake ka, domin mene? Addini ya kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta mai kiran sallah da zai kira a masallaci ran tashi alkiyama za a ba da shaida akan ya kira sallah. Ku dage ku samu ladane da yawa, ba ladan ɗaya ba, a samu kamar uku zuwa huɗu. In ba wani akwai wani. Kun san ba biyan ka aikin Allah. Kan ku yi tunanin za a baka masallacin na ce kai limami ne, a ce ga salari, ba zai yiwu ba. Kun bace ne aiko? Sai dai ka ce wani lokaci za a iya maka ihsani saboda wahalar abubuwan da kake yi, amma wai a sa maka salari ba muna Saudiya ba ne ko? Nan muna ina? Najeriya. Kuma bancin Najeriya muna garin mene? Lafiya. In ka ga mutum ya ɗauka maka zai dinga maka salari a masallaci, to kwana biyu zai bari. Kawai za ku ne a anguwa za ku dubi jajirtaccen mutum wanda yake da alaka da addini, kuma kada ku zauna a masallacin nan kawai ayi sallah tafi. Ina ba da shawara don Allah kada mu zauna a masallacin kawai ayi karatu ayi sallah kawai tafi. A samu wani malami mai hazaka wanda yake kusa da ku, kun san shi, mutum da zai iya yana da ba da gudunmuwa, mai da'awa, mai aqida mai kyau, ba mummuna aqida, wanda yake da sunna annabi da kyau, ku sa shi ko da bayan sallar asubahi ya muku nasiha na minti 3 ko minti 5. Kuna yin haka? Kuna yi? Yau an yi? To me yasa ba yi ba? Baya nan. Shi ba ga musu Malam Abubakar ba, ba ga musu Malam Muhammad ba. Ai ya kamata a samu akalla mutane uku ko? Yanzu da za ku samu hali, ku samu yanzu in an yi sai ku samu bayan sallan asubahi ɗin nan, ko ba daga angon malami yake ba, ku nemi malamin da yake kusa kusa da ku, wanda kun san shi ahli sunna, ya zo ya ba ku darasi na awa ɗaya. Wallahi ko na mai ku sa masa kawai zo ma ya zo ya karantar da ku. Wallahi bi ku zauna haka. Ba wai ku zauna kuna tafiya neman, kuna neman abinci kawai ba ku neman ilimi ba. Wallahi akwai hatsari. Ina fata an gane. Kuma wallahi idan kana sallah baka ilimi, baka neman ilimi, wata sallah ba zai maka kyau ba. Saboda yawanci baka neman ilimi za a samu damuwa. Kuma kun ga wannan gata ne aka muku a anguwa, aka tara muku masallaci. Wannan masallacin ko a cikin gari wani ba lallai samu haka ba. Ga komai da komai a masallacin, ga fanka. Abu ɗaya za ku taimaka shine ku kawo ƙarfinku da hikimanku da jikinku ku zo ku yi ibada. Kar ka zauna ka ce wai kai ba za ka zo masallaci kaza, a'a, ka zo ka yi ibada, kuma a cikin ibadan ka yi tambayoyin abin zai amfane ka. Idan baka haka za ka samu damuwa. So shi ya samu don Allah muna roƙon ku kada ku ji kunya, Kada kuma mu zo mu ji kunya. Masallacin nan ku riƙe shi tsakaninku da Allah, kowa yadda masallacinsa ne. Masallaci ba na kowa ba ne, na Allah ne, ba a gadonsa. Kuna ji ko? Shi yasa Annabi ya hana a gaje shi. Idan an zo mutum ya mutu, in dai masallaci na gidansa, a ƙa'idar musulunci ba a gadon masallacin. Saboda mene? Muhimmancin wajen ibada, kowa na shiga. Matayenku kuma, in ma ba ku samu makaranta kun gina ba, ku samu Asabar da Lahadi ko ku samu Alamis da Juma'a, ku sa matayenku ku dinga koyar da su. Wallahi zama ba Islamiyya anguwa hatsari. Ina fata an gane. Ku yi ƙoƙarin wannan. Kada kuna cin tuwo kawai kuna farin ciki, shinkafa ta sauka, dankalin bature ya sauka, kuna ci, ba matanku ba sa ilimi. Da akwai wanda suke da ra'ayin matan su kansu je makaranta ba ko? Ko ba ka malam? Akwai wanda suna so su ba su yadda matan su je Islamiyya ba, kuma wallahi hatsari ne. In ga maka, in matanka ba ta zuwa makaranta, wallahi zaka ta ganin bakin ciki. Kuma in kana so ka gane bakin ciki, ka soma koyar da matanka, ka dinga koyar da ita, ba za ta yi wata rana. Amma in ka ta Islamiyya, za ta yi ko ba za ta yi ba? Mafi yawan mu da malaman da almajiran, mafi yawa matayen mu ba sa karatu a wajen mai ko? Sai tsakanin mata da miji karatun baya nisan, baya dogon zango. Ko ka mata tsawa ko ta maka tsawa, ko baka ce zo mu karanta su'al man rabbuka, ce wallahi ina da kwanke wanke, ko ba kake ba ba? Ko kuma a ce ma dinu, wallahi kai tuntuni ya kamata tun ɗazun ban ɗauki aiki ba, ina goge goge. Wallahi in ka bi na wannan matan ka sai ta halaka. Ka ɗauke ta ɗum ka kai ta Islamiya, ko kai malam waye ne, saboda a Islamiya za ka karanta ma cewa Allah ya ce, manzo Allah ya ce. Ta fi yadda ma da wa'azin wani malami, ko ba ka ba? Wa'azin wani malami ya bi tasiri a zuciyanta. Ita ga mata wa'azi akan tafiya gidan boka, sai ce a kai ma ai haka ke. To yau da gobe kuna tare da ita, to tana jin muryanka. In ta ga dama, ba tana kin yin abinci ba, matanka kai ne ka kawo ta ba, ka biya sadaki komai da komai, amma sai kin yin abinci, zaka yi haka, za ka kalle ta kuma saboda ita tausaya mata zaka yi. Amma in ga muku, ya kai matan aure, wallahi sai suka tafi a Islamiya. Miji zai sa mace Islamiya, sai ta ki tafiya. Akwai wanda yake ba labari ce ya sa mata, ya yi matansa registration 5,000, wallahi ashe yana tunanin ta je makaranta, ashe ba ta ba. Har an kai wata wajen wata 3, har malami ya kira shi ta kuɗin makaranta, ashe matan ba ta tafiya ba. Gaskiya kuskure ne mu dinga barin matanmu ba sa zuwa makaranta. Kuma kun ga wannan masallacin, ni ina ba da shawara, in muna son masallacin ya kyau ko, shine don Allah mata ƴan matan anguwan nan, ku dage ku samu wani malami ya ba ku lokacin sa na awa ɗaya. Ku iya mene? Alhamdulillahi rabbil alamin. Ku iya qul a'udhu bi rabbin nas, ku iya qul a'udhu bi rabbil falaq. Wallahi a koya muku yanda ake mene, in mace jini ya ɗauke mata kaza ne za ta yi. In kuna da hali ma, wannan ba shago ba ne. Wannan me a nan? Shago ne ko me? Eh? Class ne? Allahu Allahu akbar. Haka ake so yanzu. Yanzu ku yi ba da shi a ɗayan karatu ai ko? To alhamdulillah, sun kai sunan watan. Eh? Mata ne ko maza? To yanzu mata suna kai, sun kai adadi nawa? Baka tabbas. To alhamdulillah, yaushe da yaushe ake yi? Karfe nawa zuwa ƙarfe nawa? To kun kawo shi kusa, ba za su zo ba. Ko ba gaskiya? Okay, ne yara kenan ko? Okay, alhamdulillah. Na mata aure fa? Alhamdulillah. Allah ya sa su dawoma a haka. Allah ya sa kuma anguwan yayi ƙarfi fiye da haka. Kuma shi wanda ya gina masallacin nan, Allah ka ƙara buɗe masa hanyoyi. Allah ka sa ya gina irin wa'annan su fi guda 10 a anguwan nan. Allah ya kawo wanda ya fi ma ya fi shi ƙarfi, ya sake samun wa'ansu classes ya gina. In ma ba samu ba, Allah ya buɗe masa hanyoyi, ya zamanto ya gina mana ko da aji guda uku ne, matanmu suna zuwa da yayanmu suna karatu, wallahi za samu ci gaba. So shi ya samu ku taimaka, kuma ku din kada a yi shi zalla, a dan sa ko naira 50 50 zuwa ƙarshen sati. Kada ku zo ku ce fi sabilillahi, dan wani sai ga kamar fi sabilillahi ne sai ya ɗauki abin da muhimmanci. Kuma inda hali a dan sa uniform, ko malam a dan sa wani mene uniform a sa, saboda za su ɗauki abin da muhimmanci. Amma idan an bar shi kawai, wani zaka ya zo a wangale, wani zaka zo a cikin datti. Shi ma da mai zaman to ya saita su, su san cewa addini da muhimmanci. Kada a bar su a ce wai ba wani uniform a jikinsu, karatun ba zai kyau ba. Kuma daga nan zuwa can Ai kun kula daga nan zuwa can ma sai an cika nan, wallahi yaran ba su bai ishe su ba. Allah sa mu dace. Wannan masallacin Allah ya sanya masa albarka. Kuma yana sake ba da shawara, inda hali a sa masa suna, ko a san sunan masallacin in case. Ko malam, in ma ba san sunansa, ya kamata a sa suna don a san cewa ko sunan mai gida ana iya sawa, ko sunan wani shehun malami sai a jingina, tunda Imam Bukhari ya yi babi ai ko ya latance masallacin wani kaza, ya mu ce masallacin Malam Abubakar na Shinge ko. Yanzu ka faɗi, in baka ce masallacin Malam Abubakar na Shinge, wani ba zai gane ba. Wani zaka ji an ce gidan Malam Sarki, masallacin Malam Sarki, ko wani masallacin gindin mangwaro. Kun ga gashi duka sunansa na fita, saboda wani ba za masa haka ba, in ba faɗa ba zai gane ba. To Allah ya taimake mu, Allah ya sa wannan bawan Allah, Allah ya sanya masa albarka, Allah ya yawaita mana irin su, Allah ya sa sadaqatul jariyar da yin nan ya gudana har ƙarshen rayuwarsa, har bayan ya bar duniya. Allah sa kada abin ya tsaya. Allah ya taimake mu. Abin da muka faɗa da Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi a Imam Thamin Abubakar Mala, shine wanda ya yi mana nasiha a taƙaice, wanda ya jawo hankulanmu kan abin da zai fishe mu duniya da kiyama. Jama'a, masu magana suna cewa alheri a jiya, mugunta ma a jiya. Allahu akbar, Allahu akbar. Musulunci ne kawo wannan fa, ba wai masu magana ne kawai suka faɗa ba. Yanzu ka duba, malam ya yi ƙoƙarin kawo mana ayoyi ne da hadisai akan yin sadaka, akan yin sadaka. Amma abin mamaki, mutane kuma sun je sun ɗauko wata ɗabi'a ta rowa. Ɗabi'ar me? Rowa, ɗabi'ar kafirai, ba ɗabi'ar mu bace ba, ko ba haka ba? Zaka ga misali ma, misali kaman borehole, an gina borehole, wani sai ga ba zai bari a ɗibi ruwan ba. Wani kai a masallaci ma, ni na ga masallacin da ma an hana mutane zuwa ɗiban ruwa. Borehole fa, borehole, wai za ana kwashe ruwan masallaci, mutane ana koran su, ana kwashe ruwan masallaci. Nace kai, ka san kwashe ruwa kuwa? Ruwan borehole, ka san menene borehole? Ko ka ji an faɗi shi da turanci? Ruwan teku ma ana kwashewa. Ina za kai ruwan teku? Eh, ruwan teku kuma a ce wai ba za a ɗiba ba, wai ana kwashe ruwan abin nan, borehole. Haka za a kulle borehole ɗin nan. Sai abin mamaki, a wata unguwa ga musulmai birjak a unguwar, suna da borehole, amma guda ɗaya daga cikinsu yana saidawa. Idan lokacin saidawan ya kai, sai ya kulle. In ka zo siya, zai ce ba za a saida ba, kuma ba za a baka kyauta ba. Da Allah ya tashi jarabtan waɗannan mutane a wannan unguwa, saboda ba su san addini ba, kawai akwai wani ɗan fili kawai, ya aka yi kawai sai wani ya zo ya siye filin. Ashe ya siye ma mai gidan shi ne, wani arne kawai. Arne kawai ya zo ya tafka gida kawai, ya yi gidan sama a tsakiyar unguwar mutane fa, ya girka gida malam, ya zo ya sa aka ɗana borehole a unguwar, aka jera kawuna wajen guda biyar, ana ɗiban ruwa 24 hours kyauta. Su da saidawa ma suna hanawa, amma shi ya zo ya jera kawuna ana ɗiba kyauta 24 hours. In ka zo da asubahi za ka ɗiba, in ka zo cikin dare za ka ɗiba. Arne fa. Sannan kuma abin da zai baka mamaki da wannan arne, idan aka zo watan azumin Ramadan, azumin mene? Ramadan, watan 9, haka zai zo ya sa a zo da buhunan shinkafa, buhunan siga, madara, za a bibi kowane gida, za a bibbi su da ɗan mudu biyar biyar da shuga da madara. Ce na me wannan? Ya ce wannan ai na Ramadan ne, na azumi. Yana arne fa, arne, amma haka yana bin abin nan mutane. Kai, mutanen unguwan nan suka ce la haula wala quwwata illa billah. Har wani kawai saboda abin nan, saboda tsananin zakewa, sai ce kai, wani arnan ma fa ya dan fi. To ya ci shinkafan Ramadan malam da madara da abin nan. To ga musulman kuna zaune su attajirai malam, haka zaka ga kawai kana kallon mutum yana maka wuki wuki. Eh, wai ba taimako a Ramadan.
Wai in kana son ya abin nan, sai dai ka bari in an ɗan kawo alale da ƙosan masallaci ka samu ka ɗan ja guda ɗaya ko guda biyu. Saboda Allah, me ya amfani irin wannan halin? Ina ne mutanenmu suka samu irin wannan ɗabi'a? Kai, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi nafsi biyadihi. Manzan Allah ya ce, na rantse da wanda raina ke hannunsa. Wane ne ran Annabi Muhammadu ke hannunsa? Allah subhanahu wataala. Manzo ya ce, ma naqasa malun min sadaqa. Wallahi duk dukiyan da aka cire dan sadaka ne aka ba da ita, wallahi dukiyan nan ba ta raguwa. Wallahi ba ta raguwa, sai dai a samu ƙari, domin Allah ya alƙawari zai sanya mata albarka. Jama'a, ba za ku ringa neman albarka ba? Me muke nema ne wai jama'a? Ai ta tara dukiya, ai ta tara duniya, ai ta tara duniya. Kwanaki wani Alhaji da ya zo ya mana nasiha, ana mamaki, ah, Alhaji kuma yau fa ya shiga nasiha fa gadan-gadan. Shi da Alhaji ma ana fama da shi ya zo ya ji nasiha, sai ya ce yana sauri, yana busy. Sai an ga Alhaji kuma nasiha fa. Ah, me yake faruwa ne? Ashe abin da ya faru shine alhajin yana da wani aboki, abokin Allah ya masa rasuwa. To suna tare da abokin ko da yaushe, suna zama a ƙasan waje ne saboda riƙa, a Turai suke zama. Shikenan ya ɗan zo, to abokin ya mutu, an je za a binne abokin, ya ce kai, to shi baya zuwa makabarta, ka'idar shi, ku talakawa sai ku je makabarta, amma shi baya zuwa. Amma tunda wannan aboki ne sosai, ya ce to bari ya dan masa dan rakiya na ƙarshe, tunda babban aboki ne, sai dan taka ya je. Ya je sai ga an tona kabari dan ƙanƙani. Ka san irin makabartunmu yanda yake, za a dan tona dan ƙanƙanin wuri a dan ƙara ferewa. Da ya ga sarkin tono ya fere wani ɗan siriri a ciki, ah, ya ce kai, a nan za a saka shi? Eh, kun san gidajen wani a Turai kuwa? Ba su san yawan gidajen shi a Turai ba, amma sun zo ɗan ƙanƙanin rami wai za a saka shi a ciki. Alhajin nan Allah ya taimake shi malam, ya ɗauki darasi a makabartan nan, wanda kullum kuma talakawan mu gashi za mu je mu cika makabarta ba ma ganin wani darasi, amma shi zuwan shi so ɗaya, wallahi da ya ganda aka fere kabarin nan, yana tunanin manya-manyan gidajen nan na Turai da suke zama. Ba fa maganan gidajen nan cikin gida Najeriya, na Turai kawai. Dan shi ba ma ya zama a karamar gida, gidan ta kankanta ba zai zauna a ciki. Amma aka zo aka fere kabarin nan, sai alhajin nan kawai ci gaba da nasiha. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Ya ɗauki darasi malam take. Amma talakawan mu zaka ga suna shegantaka a makabarta malam. Daga bakin gate ma sai a sace maka mashin. An shiga daga ciki za a sa gawa, wani yana ƙoƙarin zura hannunsa aljihun wani zai zare masa handset. Haba jama'a, wai talakawan mun nan me ya same su ne? Wani kuma an zo da iya shege za a sa gawa, haka ya ci gaba da bin gawar da kyamara yana watsawa a duniya. Duk kuskuren da aka yi da gawar haka ya ci gaba da wulaƙanta ta yana watsa ma duniya. Haba jama'a, ina za mu tafi da irin wannan ɗabi'a? Duk abin da ya zamanto ba sunnar Annabi ba sallallahu alaihi wasallam a baya, ba zai zamanto a yanzu ba. Jama'a, mu ringa yin haƙuri, mu bi abin da ake karanta mana, Allah ka sa mu dace. A gurguje zan kirayi babban malami Imam Muhammad Munir, zai zo ya mana kalmomi na rufewa saboda kasancewar za a tashi kafin sallar isha'i. Akarmakallahu, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
Auzu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabihi wa man wala. Amma ba'du, ya uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah subhanahu wataala da salati da manzon rahama, muna ƙara godewa Allah bisa ga haɗa mu a ƙarƙashin ni'imarsa a raye, muna masu ƙoshin lafiya a wannan wuri game ga jama'a masu albarka. Bayani ya gabata, ko mu ce jan hankali ya gabata kan mahimmancin sadakatul jariya daga bakin ɗaya daga cikin malamanmu. Muna roƙon Allah ya saka mashi da alkhairi. Wannan malami ya yi ƙoƙari ƙwarai dangane da jan hankali, Kuma wannan maudu'i ba wata maudu'i ne mai wahalan fahimta ba, ko kuma mahimmancin ta kasance a ɓoye ba. Ko shakka babu, da mutumin kirki da mutumin banza duka an yi tarayya kan cewa lalai duniyan nan da za a bar shi, ba madamomiya ba ce, za a barta. Kuma barinta babu dalilin barinta face dalili ne na ka je ka amsa ba'asi akan zaman da ka yi cikinta. Wannan shine, kowa ya san wannan. In kuwa wannan sananne na aurenmu, ba zai zama a ɓoye ba sanin mahimmancin shuka alkhairi a nan gidan duniya don ka je wancan rayuwar ka girba. Wannan ba abu ne mai wahalan fahimta ba. Ko a rayuwa ta duniya wanda ma za ka barta kake shuka alkhairi a yanzu, ai don ka girbe a rayuwa ta gaba ne. A duniyan ma ba tare ka barta ba. Zaka kyautata don ka je gaba ka girba. Wannan shine ka'ida. Balle kuma barinta ne za ka yi ka cokar ka koma zuwa ga wata rayuwa daban. Muhammad Siddiq al-Minshawi rahimahullah cikin littafinsa Akhta'ul Musallin yana cewa azamu matta himama bihi amr ad-dini, ya ce mafi girman abin da mutum ya dace ya damu da shi a rayuwa shine al'amarin addininsa. Yace rayuwanka a duniya mafi girman abin da ya dace ka bawa hankali, ka bawa kulawa, malamin ya ce wallahi al'amarin addininka ne. Kamar ka tambaye shi mai dalili, sai ya ce idh fihi takunu sa'adatu dunya wal akhirah, domin akan al'amarin addini ne ingantacce da dacewa na duniya da lahira ke ciki. Duk mutumin da kaga a rayuwar shi na duniya ya dace akan turban abin da Allah ke so, ya je kiyama ya kuma dace da kyakkyawan makoma, Malam ya ce yana daga cikin abin da ya damu da shi ne sa'an da yake raye a duniya dangane da addini. Ba zai taɓa yiwu mutum ya samu wannan tsari ko albarka ba matuƙar rayuwar shi na duniya babu kulawa kan al'amarin addini. Malam ya yi ƙoƙari ya ja mana hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba Hurairah ya rawaito, manzon Allah ya dunkula su akan abubuwa guda uku. Malam ya muna fashin baki ya kai su har abubuwa guda bakwai. Shine na sadakatul jariya, kayi abin da idan ka mutu lada zai dunga zuwa maka. Wannan sanin kanmu ne, rayuwar da muke a duniya a yanzu dama ce, dama ce. Kai ka san mutumin da aka binne shi yau da jiya da shekaran jiya da wancan satin da wancan shekaran da shekaru baya, yanzu duk ayyukan alkhairinsu, littafin da ake rubuta aikin alkhairinsu an rufe littafin, aikin ya yanke. Amma kai yanzu ga kai yanzu a nan wurin, wanda ana sa ran cewa yanzu ana rubuta ma lada don sauraron wa'azin da kake yi yanzu, wanda ke kabari yanzu bai da daman wannan, ya yanke. To shine malam ke ƙoƙarin faɗa mana, to me za ka yi ta inda idan ka bar duniya, duk da ka bar duniya za ku yi tarayya da wayanda suke raye a duniya wurin samun lada. Tunda duk mutumin da ya mutu ladan shi na yankewa, amma akwai abubuwan da za ka bi ya kasance ladanka ba zai yanke ba. Kisa Allah subhanahu wataala ya faɗa ya muna hannunka mai sanda cikin suratul Tin, illal ladzina amanu wa amilus salihati, zace falahum ajrun ghairu mamnun. Wayanda suka yi imani, imani na gaskiya, kuma sun kyautata aikinsu, daga cikin kyawawan ayyukansu Akwai abin da idan ko da bayan ba su nan, alkhairin abin mutane na amfanuwa da shi. To Allah ce ajarun ghairu mamnun, lahum ajrun ghairu mamnun, ladan su baya yankewa su. Saboda me? Sadakatul jariya ne, shine zai sa ya kasance ladanka ba zai yanke ba. Don haka wajibi ne yayin da kake buƙatar rayuwa ta duniya rayuwa ta lahira ingantatta, sa'an nan zaka bar duniya ka je lahira ko ka je barzakh, ya kasance ana cigaba da rubuta ma alkhairi, wallahi sai ka shuka alkhairi. Duk wanda kaga ya samu alkhairi, alkhairin ne ya shuka, aiki ne yayi. Shi yasa malam ya ja muna aya, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. A dalilin wannan masu gwagwarmaya su shiga gwagwarmaya don nima abin da za su yi na su tara aikin lada ko da bayan sun mutu. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Isra, Allah ke cewa man kana yuridu al'ajilatan ajalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhu mashkura. Allah ce kullun numiddu haula'i wa haula min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Allah ce unzur kaifa nufaddilu ba'dahum ala ba'd walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru me tafdila. Haka Allah ya faɗa cikin wannan aya ko ayoyin nan. Allah ya ce man kana yuridu al'ajilatan, duk mutumin da ke nufin samun romo ta makwasanciya ita duniya kenan, Allah ce ajalna lahu fiya ma nasha'u liman nuridu, za mu gaggauta mashi abin da ya gaggauta wa kansa, amma shi ma ga wannan mun ga dama ne cikin wayanda suke bukatan duniya ba kowa ba. Summa ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura, sa'annan mu sanya wutan jahannama ya ƙonu da ita yana abin zargi, sa'annan yake manisanci daga rahamar Allah. Allah ya ce wa man arada al-akhirata, duk mai nufin rayuwa ta lahira, to abin da zai faru, wasa alaha sa'ayaha, yayi aiki don samun wannan alkhairin. Kayi aikin da zaka yi ka je kabari ana rubuta ma lada don ana amfanuwa da shi a duniya. Allah ke cewa fa ulaika kana sa'yuhum mashkura, irin wayannan mutanen to su ayyukansu abin godiya ne, Allah zai gode, zai karɓa, suna kabarin za rubuta musu lada. Allah ya ce kullun numiddu haula'i wa haula, kowanne daga cikin su za mu karfafi wayannan, za mu karfafi wayancan su ma, da masu neman duniya za mu bar su mu ƙyale su da neman duniyansu, daga masu neman lahira za mu karfafe su kuma mu taimake su akan wannan. In ji Allah subhanahu wataala ya ce kullum kowanne za mu taimaka musu. Ya ce duka domin min ada'i rabbik, ina da cikin kyauta na Ubangijinka, wa ma kana ada'u rabbika mahzura, domin kyautan Ubangijinka ba mai yankewa ba ne. Allah ya ce unzurka kalla kaifa nufaddilu ba'dahum ala ba'd, ta inda muke fifita shashin su akan shashi bisa ga kyakkyawan niyyar kowanne da mummunan niyyarsa. In ji Allah subhanahu wataala. Ya ce amma ku sani walal akhiratu, kun ga rayuwar lahira akbaru darajatun, ita ce mafi girman darajoji. Duk darajar da zaka samu in ba a lahira ba ne wallahi shirme ne. Wa akbaru tafdila, ita ce mafi girma wurin fifiko. Wannan ina nuna muka cewa ashe kenan yayin da kake son ka je kabari ana rubuta ma lada, wallahi sai kai aiki. Misali ya gama mana misali da wannan masallacin. Yanzu a tunaninka yaushe za a daina sallah wannan masallaci misali? Yaushe za a daina? Ka kaddara yaushe za a daina, shekara nawa zai yi kafin a daina sallah wannan masallacin? Matukan ana sallah fa dukkan ladan masallatan yana kan wanda ya gina masallacin.
Ba tare da an taɓa nasu ladan ba, ban da ladan nashi sallar da sallan farilla, da sallan nafila, da sallan tahajjud, da karatun Alkur'ani da yake yi, da wani ya shiga ma ya kunna wuta ya sha iska, duk ba sai ya samu lada. Kai ko wannan dakalin ne wani ya zauna don hutu, wallahi wanda ya gina wannan abin sai ya samu lada. Yanzu ka kaddara wani irin lada kenan zai samu, kuma ko da ya bar duniya yau nan ladan baya yankewa. Shine falahum ajrun ghairu mamnun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata da Ibn Majah, duk da cewa Imam Albani ya rawana hadisin a da'if jami'i dinsa, amma ma'anar hadisin tana da kyau. Cewa yake ce manzon ke cewa alqais man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, wal ajiz man ittaba'a nafsuhu hawaha wa tamanna 'ala Allahi al-tamanni. Manzala ke cewa wai domin ce wai bai tabbata ba, amma ma'anar hadisin ta fito, ayoyi da shawara da za su karfafe wannan ma'anar hadisin. Cewa yayi wayayye wanda ya san abin da yake yi shine man dana nafsahu, shine mutumin ne ya danna son zuciyarsa, ya danna sha'awan zuciyarsa, wa amila lima ba'da al-maut, sai yayi aikin da koda bayan ya mutu zai samu alkhairin wannan aikin. Wal ajiz, rago kuma wanda yake laƙwamamme, in ji shi yake cewa shine mai manittaba'a nafsuhu hawaha, shine duk mutumin da ya bi soyayyen zuciyarsa, bai tsiyaye aikin alkhairin da koda bayan ya mutu zai isa ladan zai isa gare shi ba. Wa tamanna ala Allahi tamanni, ya dinga yin burace burace da kwaɗayi a wurin Allah na ba gare ba dalili. Don haka kenan yan uwa musulmai, wajibinmu ne mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa akwai abin da muka yi a yau wanda koda bayan mun mutu wasu za su amfana da wannan abin, domin ya kasance muna mace a kabari amma muna tarayyan samun lada ga wanda suke rayu. Sadakatar jariya ne kadai ke baka wannan dama. Kai gangan jikinka ya mutu, amma hanyar samun ladanka bai yanke ba. Sadakatar jariya ne zai baka wannan dama. Yayin da duk ibadanka, duk kirkinka, in a rayuwanka babu sadakatar jariya, wallahi kana mutu za a rufe wannan littafin ne, an gama. An rufa. Ba abin da zaka samu kuma. Amma zai yiwu kaga misali kamar mai wannan masallacin, muna kafa dalili da misali da shi ne saboda shi ne a kusa da mu a yanzu. Yanzu ka ɗauka ko da bayan ya mutu, sallolin da ake yi a wannan masallacin, wallahi ba abin mamaki ba ne kaga wanda yake raye baya tara lada irin ladan da shi yake sama wannan masallacin. Zai yi ko ba zai yi ba? Kaga dan musulmi yana rayuwa a duniya, musulmi ne, amma mai masallacin na kabari, amma ladan zai samu a kullum, zai ga wanda yake raye musulmi baya samun ko da rabin ladan. Yanzu don Allah akwai wani alkhairi ne ya wuce wannan? Babu wallahi. Don haka yan uwa musulmai, wannan shine ka'ida. Ba masallaci ba ne kawai, akwai ilmantarwa kamar da malam ya faɗa mana. Akwai barin littafi ko ka ba da shi littafi ko ka saya littafi. Ka fahimci ga wani ɗalibin ilimi mai ƙoƙarin karatun addini, mai ƙoƙarin yada ilimin ga al'umma, amma ka fahimci cewa bai da kuɗi sosai. Zaka sai ka tambaye shi ko ka bashi takarda, malam rubuta mini littafin da bai kasa na 100,000 ba da sunayensu. Ya rubuta ma, ka cire 100,000 ka je ka saya mashi littafi ka bashi. Saboda me? Duk abin da ya karanta daga cikin wannan littafin zaka samu lada. Sa'an nan duk lokacin da ya karantar da ilimi daga wannan littafin da ya samu, duk wanda sun amfani da wannan ilimin, kana da ladan kowanne daga cikinsu. Wannan shi sadakatar jariya ne. Ya faɗa mana masallaci, ya faɗa mana rijiya, ya faɗa mana ruwa, akwai inuwa, suna nan daban-daban. Don haka yan uwa musulmai, wannan shine ka'ida.
Wannan shine zaman ka lafiya, ka yi abin da koda bayan ka mutu gangan jikinka ne kaya mutu, amma kaman a raye kake. Muna fatan Allah ya taimake mu, ya ba mu zuciya na yi don Allah da kuma kafa abin da zai amfane mu bayan mutuwa, ya kuma azurta mu da dukiyar da za mu yi gabatar da wannan. A nan zan fata zan tsaya, abin da kuma daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma na dama daga Allah daga gare mu ne. Muna fata Allah ya gafarta muna. Muna ƙara jan hankalin yan uwa musulmai, wannan muryar da muke ji murya ce ta kwamitin da'awa da kullum kofanta a buɗe dan ganin duk da suke tunanin menene su da bukatan taimakawa na ma wannan ƙungiya don karfafan wannan ƙungiya, to wallahi wannan ƙofa a buɗe take. Lokacin da kana da dama da zaka taimaka, zaka zo ka sami akwai shugaba, zaka tambaye shi a kwamitin me take buƙata, me take da ba take buƙata ba ta da shi. Wannan kwamiti kullum muna ƙara fara menene ja hankalin al'umma, duk yana cikin wannan sadakatar jariya. Matuƙar wannan kwamiti na nan ana amfani da abin da ka taimaka, ana wayar da kan al'umma kan addinin musulunci, wallahi kana da lada. Fa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.